أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin Allah su tabbata ga Annabi alaihi salatu wassalam. Bayan haka, ‘yan uwa, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa ni'imarsa da kyautarsa da rahamarsa da yi mana, da ya azurta mu da ƙaunar Annabi alaihi salatu wassalam. To Allah ya bar mu da Annabi, Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi, Allah ka cika zuciyarmu da ƙaunar Annabi, Allah ka sa in an ganmu a tuna da Annabi alaihi salatu wassalam. To bayan haka, ‘yan uwa, alhamdulillah, a Annabi alaihi salatu wassalam yana da yawa, yana da faɗi, ga zurfi, ga daɗin faɗa. A faɗa ka ji daɗi, a maimaita ka ji daɗi, a nanata, a jaddada, a sake tisa ka ji daɗi, to sai manzon Allah. Gashi Annabi alaihi salatu wassalam kullum sabo ne shi alaihi salatu wassalam. Mai faɗar Annabi baya gajiya da faɗar Annabi, mai sauraro ana faɗar Annabi baya ƙoshi, baya gimsuwa in ana faɗar Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam, tun da Allah ya ƙagi duniyarsa ake faɗar Annabi, har yau ake faɗar Annabi, har gaban alƙiyama za a yi ta faɗar Annabi, amma ana Annabi ba zai ƙare ba alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, lamarin Annabi alaihi salatu wassalam gaskiya ne, kuma Annabi alaihi salatu wassalam shine wato idan ka fake da Annabi ka tsira, in ka dogara da Annabi ka kuɓuta, idan ka jingina da Annabi a ka samu matabbata. Annabi alaihi salatu wassalam da shi ake fakewa, da shi ake dogara, shine mafaka, shine majingina. Annabi alaihi salatu wassalam ya isa, ya cika, ya tumbatsa, shine wasiɗatul uzma, shine wato wata wasiɗa wadda Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi tsakanin Allah da bayan Allah, tsakanin bayan Allah da Allah. Shi manzon Allah to shine wannan wasiɗar wanda a ta kan Annabi alaihi salatu wassalam ne, ta wasiɗarsa bayan Allah suke saduwa ga Allah. Duk wanda kaga ya san Allah, to ta wasiɗar manzon Allah ya san Allah. Duk wanda ya bi Allah, ta wasiɗar manzon Allah ya bi Allah. Duk wanda ya girmama Allah, ta wasiɗar manzon Allah ya girmama Allah. Duk wanda ya bauta wa Allah, ta wasiɗar manzon Allah ya bauta wa Allah. Duk wanda ya samu Allah, ta wasiɗar manzon Allah ya samu Allah. To Annabi alaihi salatu wassalam shine wasiɗatul uzma, kuma shine wato gadar Allah wanda Allah ya gangaro ta kansa ya iso zuwa ga bayinsa, kuma ta kansa ne bayan Allah suka gangara suka sadu zuwa ga Allah, Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan annabi mai girman daraja, mai girman ƙadari, wato dole mu shagaltu da shi alaihi salatu wassalam. Idan ka shagalta da manzon Allah, to bayan Allah kuma sai su shagalta da kai.
To Allah ka sa mu shagala cikin manzan Allah, mu shagala cikin lamarin manzan Allah. Allah ka shagaltar da mu a cikin lamarin Annabi alaihi salatu wassalam. To ‘yan uwa, kamar yadda ‘yan uwa suka sani, a baya wato mun karanto sakatarorin Annabi alaihi salatu wassalam, marubuta na Annabi alaihi salatu wassalam, wanda idan wahayi ya sauka, Annabi alaihi salatu wassalam idan ya karanta wato ayoyin Alƙur'ani da Allah ya saukar masa, su suke rubutawa. Annabi sai ce wannan ayar jonin aya kaza ce, wannan ayar a sa ta a cikin sura kaza. To waɗannan sahabbai su suke rubuta ainihin wannan wahayi idan ya sauka. Haka zalika idan Annabi alaihi salatu wassalam zai aika da wasiƙa izuwa ga wani sarki na wata nahiya ko wata alƙarya, to waɗannan sakatarorin Annabi alaihi salatu wassalam su ne suke wannan rubuce-rubuce. A baya mun karanto sunayensu baki ɗaya. To idan Allah ya yadda, a yanzu a yau za mu tattauna akan wasiƙun da Annabi alaihi salatu wassalam ya aika wa da sarakuna na duniya. Idan Allah ya yadda, a wannan zama za mu tattauna mu ji yaya ainihin Annabi ya aika da waɗannan wasiƙu, kuma wani irin kira Annabi ya yi musu alaihi salatu wassalam. To za mu fara da ainihin wasiƙar da Annabi alaihi salatu wassalam ya aika da ita zuwa ƙasar Rome, wato ƙasar Italiya. Annabi alaihi salatu wassalam ya aika da wasiƙa. Bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya dawo daga wato sulhu Hudaybiya, Annabi alaihi salatu wassalam sai ya sa aka rubuta masa wasiƙa wanda za a aika da ita zuwa ga Hirƙal, sarkin Rum kenan. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya an rubuta wannan wasiƙa, sai labari ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, aka ce ya ma'aikin Allah, wato shi Hirƙal baya karanta wasiƙa sai an buga mata stamfi, wato sai an buga mata wani hatimi, sannan yake karɓar ta ya karanta ta. To wannan ta sa Annabi alaihi salatu wassalam sai ya riƙi wato stamping ɗinsa, hatiminsa na azurfa. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya sa aka yi masa rubutu a jiki. A jikin rubutun nan yana da siɗira guda uku. Siɗira ta farko an rubuta Muhammadu alaihi salatu wassalam. A siɗira ta biyu kuma an rubuta Rasul. A siɗira ta uku kuma an rubuta Lillahi. Idan ka haɗa gaba ɗaya, an rubuta Muhammadu Rasulallah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine khatimin Annabi alaihi salatu wassalam, stamfinsa, wanda idan zai aika da wasiƙa, Annabi sai buga wannan stamping ɗin. To Annabi alaihi salatu wassalam sai ya riƙi wannan. To bayan Annabi alaihi salatu wassalam ya rubuta wannan wasiƙa, sai aka buga wannan stamping ɗin. To shi wato stamping, idan aka ce yau ga wata wasiƙa ta zo daga wani musamman mai girma ne, to yana buga stamping. Idan babu stamping, a to wannan wasiƙa bata cika ba. To wannan tasa Annabi alaihi salatu wassalam sai ya rubuta wannan wasiƙa, kuma aka rubuta, aka buga wannan stamping ɗin. Ga abin da Annabi alaihi salatu wassalam ya sa aka rubuta a jikin wannan wasiƙa. Da farko, Annabi alaihi salatu wassalam ya fara da basmala, ya ce Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan da ita Annabi alaihi salatu wassalam ya buɗe wannan wasiƙa. Ya ce min Muhammadu Rasulillah Ila Hirqal azimin Rum. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, min Muhammad Rasulallah, wannan wasiƙa ainihin daga Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, wato izuwa ga Hirƙal, aka ce Hirakla shine sunansa, Hirakla azimin Rom, sarkin ƙasar Rom, ƙasar Italiya kenan. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, salamun ala man ittaba huda, aminci ya tabbata ga wanda ya bi shiriya. Amma ba'adu, bayan haka, fa inni ad'uka bi ayatul islam. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, bayan haka ni ina kiranka izuwa ga addinin musulunci. Addinin musulunci shine mafi ɗaukaka duk wani addini. Duk wani addini in ba addinin musulunci ba, a'a, to ba addini ba ne ba. Shi yasa Allah ya ce mana, inna dina inda layi islam. Wannan musulunci shine addini tsarkakakke kuma shine addini ingantacce a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wanda duk baya cikin addinin musulunci, to ba za a kira shi musulmi ba, sai dai a ce yana addinin Kiristanci, yana addinin kaza, addinin kaza, amma addini tsarkakakke shine addinin musulunci. To Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce yana kiran wannan Hirƙala izuwa ga addinin musulunci. Annabi ya ce, aslim taslim, ka musulunta, ka miƙa wuya sai ka kuɓuta. Yu'tikallahu ajraka. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, Allah zai zo maka da lada marrataini guda biyu. Idan ka musulunta, Allah zai baka lada guda biyu. Ladan wanda ya yi imani ta sanadiyarka a matsayinka na sarki, da kuma ladanka na kai kanka. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, fa in tawallaita, amma idan ka ƙi ka juya baya, ka ƙi ka karɓi addinin musulunci, Annabi ya ce, fa inna alaika ismul arisiyin. Annabi ya ce, to kana da zunubin arisawa. Arisawa su ne mabiya wato addinin Hirakala ɗin, shi wannan sarki 'yan ƙasar Rum kenan. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, idan ka juya baya, ka ƙi karɓar addinin musulunci, Annabi ya ce, to kana da zunubin mutanenka da naka kanka. Bayan Annabi ya gama gabatar da wannan ga Hirakala, Annabi alaihi salatu wasalam sai ya juyo ga ahlul kitab, Yahudawa baki ɗaya. Annabi ya ce wa ya ahlul kitab, ya ku Yahudawa, ya kuma abota littafi. Shi yasa Allah ya ce mana, wala tujadilu ahlul kitabi. Allah ya ce kada ku yi jayayya, kada ku yi jayayya da ahlul kitabi, ma'abota littafi. Suna da Attaura, suna da Injila, suna da Zabura, duk littattafai a cikin ƙabilunsu aka saukar, domin annabawan duka a cikin ƙabilunsu suke, illa nadiran, illa ‘yan kaɗan. To tunda suke da waɗannan annabawa, suke da littattafai, to Allah ya ba su ilimi. Shi yasa Allah ce to kada ku yi jayayya da su, idan kuka yi jayayya da su, to ai za su yi nasara ne a kanku. To wannan ta sa Annabi sai juyo ya ce wa ya ahalil kitab, ya kuma abota littafi, ta'alau ila kalimatin sawa'un bainana wa bainakum. Annabi ya ce ku taho, ku zo izuwa ga wata kalma wacce za ta daidaita tsakaninmu da tsakaninku. Wannan kalma ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah. Wannan kalma ita ce take daidaita tsakanin musulmi da kafiri. A yau idan kafiri ya shekara 100 yana kafirci, A yau idan ya musulunta, da wanda yake ɗan shekara 100 a addinin Musulunci, da wanda ya shekara a yau, ya shekara 100 yana kafirci, yau ya musulunta, to sun zama daidai. Sai dai wanda ya fi wani tsoron Allah, to shine kaɗai ya fi wani a gurin Allah. Amma idan ka yi zunubi ɗaya, da wanda ya shekara 100 a cikin addinin Musulunci da wanda ya musulunta yau, duk zunubin da kuka yi ɗaya ne a gurin Allah, haka za a rubuta. Haka zalika idan lada, aikin lada kuka yi, da kai da ka shekara 100 da wanda ya musulunta a yau, duka ɗaya za a rubuta muku, babu wani bambanci. Sai dai wanda ya fi wani tsoron Allah shine kaɗai ya fi fice wanda ya fifita a gurin Allah. To Annabi alaihi salatu wasalam sai ya ce yana kiran kafiran a Yahudawa zuwa wata kalma wacce za ta daidaita tsakaninmu da tsakaninku. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, Allah na abudu illallah, kada ku bauta wa kowa sai Allah. Allah shi kaɗai shi ne abin bauta, shi kaɗai za a tsarkake, shi kaɗai ne abin nufi da buƙata. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce, wala nushrika bihi shay'an, kada ku shirka da Allah da ɗai da wani abu. Allah subhanahu wata'ala wahdahu ne shi, la sharika lahu ne shi, ba shi da abokin tarayya kuma bai da abokin shirka. Shi kaɗai ne a mulkinsa, shi kaɗai ne a zatinsa, shi kaɗai ne a siffarsa, shi kaɗai ne a aikinsa. Wahdahu ne shi, la sharika lahu, fardun watirin, shi kaɗai ne kwal tal dal tallin kwal guda ɗaya, wahdahu la sharika lahu. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce, wala yattakizu ba'dana ba'duna ba'dan arbaban. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, kada ku riƙi shashinmu wato abun bauta min dunillahi, ba Allah ba, ya zama da shashinmu ya riƙi shashi abokin bauta, a bauta wa ɗan uwa, ko a bauta wa uwa, ko a bauta wa uba, ko a bauta wa dutse ko wuta ko ruwa ko rana ko iska, ko a bauta wa wuta. A'a, kada a bauta wa kowa sai Allah shi shi kaɗai. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, fa in tawallau, idan kun yadda, kun yadda, kun amince, fa qulu shadu anna wa qul fa qulu nashhadu bi anna muslimuna. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, idan kun yadda kun amince, ku zo ku zama musulmai, ku ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulallah, shi kaɗai ne abun bauta, ku yadda ni ma'aikinsa ne. Annabi alaihi salatu wassalam bayan ya yi wannan wasiƙa, ya yi kiran Hirakila da alil kitab. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ninke wannan wasiƙa, aka buga stamping. Annabi alaihi salatu wassalam wato sai ya ba wa ɗaya daga cikin sahabbansa, ana ce masa Dahiyatul Kalbi. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya ce, Dahiyatu, wannan wasiƙa a kai ta izuwa ga Hirakala sarkin Rom. To bayan Dahiyatul Kalbi ya karɓi wannan wasiƙa, ya kawo ta izuwa ga Hirakala sarkin Rom. Ai bayan an karanta wannan wasiƙa, ai ana karanta wannan wasiƙa, sai ɗan ɗan uwan shi Hirakala wato sai ya fusata a bisa wannan wasiƙa da aka kawo, sai ce, ku bani wasiƙan na gani. Da aka bashi ya karanta, ai sai ya fushi. Bayan ya fushi sai ya ce, haba ya sarkin, ya kai Hirakala, shi wannan annabi da ya aiko da wannan wasiƙa, ai ya ƙasƙantar da kai, saboda me? Ai ya fara buɗe wasiƙar da sunansa, bayan ya yi bismillah, ai ya ce min Muhammadu Rasulallah. Ai kamata yayi ya fara cewa ila Hirƙal, zuwa sarkin, wato Hirƙala sarkin Rom, min Muhammad.
Ai haka ya kamata ya fara cewa, amma sai ya fara gabatar da sunansa. Kaga wannan ai kamar ya girmama kansa ne a kanka. Sannan kuma abu na biyu, ya ce maka wato asimin Rom, ya kira ka da sarkin Rom. Ai ni a tunanina kai sarkin duk duniya ne. Don haka shi wannan ɗan ɗan uwan Hirakala shi yake faɗar wannan. To, bayan ya gama faɗar wannan, sai Hirakala ya ce, wallahi innaka la da'ifur ra'ayi, haƙiƙa kai kana da rarraunan wato ra'ayi. Ai da ya ce min ni sarkin Rum ne, ƙwarai da gaske, ai gaskiya ya faɗa, ni sarkin Rum ne. Kuma wato da ya kira ni wato da sarkin Rum, ai bai ƙarya ba, ban mallaki duniya ba, iya Rum nake mulka kaɗai. Sannan kuma ai bai yi aibu ba ko bai yi kuskure ba don ya gabatar da sunansa. Wannan shine abin da ya dace da shi, kuma abin da ya yi shine daidai. To wannan ta sa shi wannan Hirakala sai ya sa aka sauƙi Dihyatul Kalbi, aka yi mar masauki mai kyau. Bayan an mar masauki, wannan wasiƙa da Hirakala ya gama karanta ta, sai ya ninke ta, sai ya sa aka yi mata wani irin maratai, sai ya je ɗakinsa kawai sai ya rataye ta. Wannan shi ne wasiƙar da Annabi alaihi salatu wassalam ya aika da ita zuwa ga Hirakala, sarkin ƙasar Rom, sarkin ƙasar Italiya. Annabi alaihi salatu wassalam ya aika da wasiƙu da dama zuwa ga sarakuna. Sai Hirakala yake cewa wato tabbas wannan annabi shi ne wanda wato namusu mai zuwa wajen Annabi Musa ɗan Imrana shi ne wanda shi ma yake zuwar masa. A taƙaice dai, wato Hirakala ya girmama wasiƙar Annabi alaihi salatu wassalam, amma bai yi imani da Allah da manzan Allah ba, amma ya girmama saƙon Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan ita ce wasiƙa ta farko, ko in ce wasiƙa ta ɗaya wadda Annabi alaihi salatu wassalam ya aika da ita zuwa ƙasar Rom. To Annabi alaihi salatu wassalam ya aika da wasiƙu da dama kamar yadda na faɗa. To insha Allah za mu ji wasiƙa ta biyu, ina kuma Annabi ya aika da ita, kuma da Annabi ya aika, waɗanda Annabi ya aika musu yaya suka karɓi.